أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, abin da huduban take ɗauke da shi a gurguje, na farko gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da azumtan wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, da kuma alhamdulillah wannan shekarar mun cika azumin 30 daidai. To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mana a ma'auninmu, Allah ya sa mana a maɗauninmu, Allah ya sa mana cikin wanda Allah Ubangiji ya gafarta musu. Allah kuma Ubangiji ya sa mu kyautata ayyukanmu na nan gaba har zuwa watan Ramadana mai zuwa, kamar yadda muka koma muna bautata wa Allah shi kaɗai, muka koma muna yi wa Allah ibada. To Allah ya mana wata ni'ima ta ci gaba da wannan ibada har lokacin da Allah Ubangiji zai kai mu wata Ramadan mai zuwa. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, addinin Musulunci shi shari'a ne na cewa Allah ya ce ka yi kaza, ya ce ka yi, ka bari, ka bari. Wannan shine addini. Idan muka duba yau, ga mu muna cin abinci, amma da kafin yau ba daman mu ci abinci da rana. Wa ya ce kar mu ci abincin? Allah. Yanzu wa ya ce mu ci abincin? Allah. Bin haka shine ibada. Ya kamata ni da kai mu gane ibada ba ra'ayi ba ne, a'a, me Allah ya ce kai she kai, kai ibada. Me annabin rahama ya ce kai, kai, kai ibada. Allah ya mana wannan ni'ima na tsayawa ni da kai, ba za mu yi komai ba sai in Allah Ubangiji ya ce mu yi ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurguje, na ga mutane suna ta abun nan, ba a faye haƙuri a ɗan saurara ba. Wannan kutuba ɗin za mu iya takaita ta a haka nan, lura da abubuwan da dai mu muka sani ne. A kowane lokaci wannan ibadar muna yi ne iyaye da kakannu kamar yadda ake faɗa. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Bayan haka, ya kuɗuba ce kuma du game da security wannan ƙasa. Al'ummar Najeriya wani fanni, ba ma wani fanni ba, mun zama abun tausayi. Kai ka ce ba mu da shugabanni a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Security sun kasa mana, gaskiyar magana, lura da abubuwan da suke faruwa kuma suna nan ci gaba da faruwa. Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da yake damunmu a wannan ƙasa namu, a ƙasa tamu ta Najeriya. Shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Amana, amana a kawunansu, wallahi Allah zai tambaye su ya suka gabatar da wannan amana. Allah zai tambaye ku ya kuka gabatar da wannan amana. A gurguje, idan muka bibi halin al'umma, ya kai ga taɓarɓarewar security na ƙasar nan, har ɗan Najeriya, ba ma wani baƙo ba, a ɗan Najeriya, a kama shi a kai shi wani jeji a ajiye, a yi ta azabtar da shi. Wani bawan Allah kwanan nan ya dawo, a can inda aka ajiye shi, mari aka sa sarƙa a ƙafafuwarsa, wani ce ya dira a kai, ko kuma in ce wa'annan azzaluman su dira a kai, har ya kai ga ƙafarsa ta yi zane, yana son wannan ƙarfen ya taɓa masa ƙashinsa a wannan Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shugabannin suke? Kuna ina? Kuma wannan jejin shin kan ba jejin Najeriya ba ne? Wani jeji ne na daban da ya gagara jami'an tsaro? Muna da sojoji, bilhassali ma muna da babban soja, shine shugaban sojoji na Najeriya. Sannan muna da sojoji kuma du abin duk ya gagara. Ina kuke son ku kai mu? Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
Wani ma kwanaki can aure aka yi, da aka yi auren, wanda ya aurar da 'yarsa yana farin ciki, 'yarsa ta tafi gidan miji. Wanda ya auren yana addu'an, yana farin ciki a kawo masa amarya. Haka aka tattara su, aka hana su tafiya gidansu, aka tafi da su cikin jeji. Don iya ragewa, amma an ce wajen kwana, wajen wata ɗaya da wani abu. Amaryan ma aka duk bayanta duka, duk bayanta zanen duka a wannan ƙasa ta Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mu ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah. Ni hankali na ba zai iya ɗauka ba a ce muna da ƙasa a Najeriya, duk wani jeji na Najeriya, ba wani jejin da ya ɓuya a gare mu, namu ne. Muna da boundary, mun san ina ne namu, ina ne ba namu ba. Ya za a yi a ce kuma wasu 'yan tsiraru su hana mu zaman lafiya? Shekara nawa yanzu ana fama, har ya kai da gwamnati ma ta yadda wai za a je a yi wani sulhu, a yi sulhu da waɗannan. Wace a yi sulhu da su? Wace a yi sulhu da su? Wayannan munafukai ne masu wannan maganar sulhu. Wace a yi sulhu da su? Waɗannan kama su da a yi kawai a gama da su, babu wani maganar sulhu. In kai maganar sulhu da shi, ka kawo shi ka ajiye shi, ya saba karɓan kuɗi, in za ka dinga biyan shi salary, amma kuma yana za ka ajiye shi? Kurkuku za ka sa shi, ka bar shi ya tafiya wala? Ya saba ma hankalin. Ku ji tsoron Allah. Sannan a hakan madu, a hakan madu, yan uwa, yan uwa, yan uwa, wallahi mu ba mu iya zanga-zanga ba, kuma ba za mu yi zanga-zanga ba, amma gaskiya za mu faɗe ta. Ya za a yi a wannan kuma duk murnan da muke ciki, tun da gwamnatin ta hau, abinci da za ka ci ma ya zama wahala. Bayan wannan wahalan kuma yanzu gashi ma rai ma bai tsira ba, rai bai tsira ba. Wallahi idan kai kana ganin ka zauna lafiya, wasu ba su zauna lafiya ba. Kuma wai a hakan yanzu kuma du suna son su zarce, su zarce ta wani guri kuma ta wani hali. Ina ce in sun hau da su dan daɗaɗa mana don mu ji daɗi, mu ce su huce. To amma ba mu ji daɗi ba. A wai kai ka ji daɗi? Ba mu ji daɗi ba. To ya za a yi? Ba zalunci ba ne? Kuma aka biya, aka biya, aka biya. Saƙon nan ku kai musu, in ya so ma su ɗebe ni su tafi da ni, dama na gaji da Abdul. Sun ga ƙila ba za a zaɓe su ba, sun ga ƙila ba za su samu mulkin ba, shine suka barbari sauran gwamnoni. Ni kan na ji ai bayan barbaran da ma siyasa aka yi musu, suka yadda da fati ɗaya, to da shi kenan. Amma a ɗebi kuɗi aka ba su, ina jin miliyan 250 ne ko? Na'am, biliyan 250. Kuma a yadda a lokacin da ake wannan magana, ko kuma a yanzu nan, wajen kusan gwamnoni 30 sun yadda da wannan, sun karɓi kuma kuɗin. Kuɗin kuma wai za su sa a aljihunsu ne. To ni da nake jihar ka, me ka bani? Wai ni da nake jihar ka, me ka bani? Yanzu in ka tara wannan biliyon 250 kamar yadda kuka ce, shin wannan kuɗi in kuka tara shi yanzu dai kai total kuɗi nawa ne tsakani da Allah? Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Shugabanni, ku ji tsoron Allah kawai, ku ji tsoron Allah. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Kuma ma waɗannan in sun kwashi mutum sun kai shi jeji, wai ma ba zai yi sallah ba, su hana shi sallah. Yanzu ya yaushe kuma muka zama bayi a ƙasar nan? Yaushe muka zama bayi? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To a taƙaice yan uwa, wannan ita ce, wannan shine saƙo. Allah ya sa waɗanda abin ya shafa ya je kunnensu. Allah ya sa su ɗauka su je su kai musu, su yi wannan gyaran. Muna sa ido a kansu, amma ai duniya ne. Wallahi wata rana ga ma gawa a bayanmu nan, Allah ya ɗauki ransa. Ayyaman kai ma Allah dai ɗauki ranka, in ka je za ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ba ma kaman shugaba.
Shugaba in yayi mulki, abun da zai kwatar da shi shine adalci kawai. Idan ba adalci ba, to wuta, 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 wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka yan uwa, da mu dan dakata. Allah ya sa wannan saƙon ya ishe su can. Allah kuma ya sa su su gyara. Mu musu addu'an Allah ya sa su gyara, don idan ba su gyara ba ma, ai duk matsala tamu ce. Yan uwa, yau idi namu, alhamdulillah. Sannan kuma gashi ya haɗu da ranar Juma'a kuma du yau. Ya haɗu da ranar Juma'a du kuma yau. Kun sani yadda mu muke tafiya, da mun yi Juma'a, da mun yi idin mu a nan, da mun yi idin mu a nan, muka tafi gida muka ci muka ɗan ƙoshi, za mu iya kwantawa she la'asar. Wannan shi ne, wannan shi ne, wannan shi ne, wannan shi ne. Sai an yi kuɗi ba ko? Na? Sako ya isa? Allah bari. To. Kibiya.
Duba da kyau, ka san mutane yana zai rabe da kai cire. Ba gama ba, ga suna maza a wurin nan. Ya gama kenan.
Daddy! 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 Aliyu!
Akwai wata yarinya nan.
An ja
Sarki da wurin ki. Salamu alaikum. Ga wasu yara suka bata. Wasu ranki. Eh, ga yara ne suka bata, wanda yaron ke bata ko yarinyar ta bata. Sai zo ta gaba nan. Amina, ga Amina nan gaba. Idan ba bata nan kusa ya zo.
Bari in kata live.
Akwai wanda wayan ke bata. Idan akwai wanda wayan ke bata, sai zo ya bayani. Yawa.
Shikenan, katse ne.